Azima Bashir Aminu.
8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25. Masu sauraro, barka da wannan lokaci, ga kanun labaran. Amurka ta yi umarnin tsagaita wuta a har-hare kan cibiyoyin makamashi na Iran a wani yanayi da Trump ke ci gaba da gargaɗi ga ƙasar ganin ta amshi tayin tsagaita wuta. Kota a Najeriya ta yi umarnin kame shugaban tsagi na jam'iyyar PDP a wani yanayi da rikici ya dabaibaye ɓangaren adawar. Gwamnatin Ghana ta yi maraba da matakin Majalisar Ɗinkin Duniya kan amincewa da ƙudurin da ƙasar ta shigar na ayyana cinikin bayi a matsayin mafi munin cin zarafin ɗan adam. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaba Donald Trump na Amurka ya sanar da tsagaita kai hare-hare akan cibiyoyin makamashin Iran na tsawon kwanaki 10, a yayin da ya ci gaba da ikirarin cewa ana kan tattaunawar sulhu tsakanin Amurkan da Iran, wadda ya ce tana tafiya daidai. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin da aka shiga kwanaki 27 da soma yaƙin Gabas da Tsakiya, hankula na ci gaba da tashi la'akari da kazancewar abubuwa tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna, inda ya zuwa safiyar Juma'an nan ake ci gaba da kai hare-hare da ke shafar ƙasashen yankin Gulf baya ga ita kanta Isra'ilan da Iran. Shugaba Donald Trump ya sanar da dakatar da kai hare-hare akan cibiyoyin makamashi na Iran har zuwa ranar 6 ga watan Afrilu mai zuwa domin ba da damar karasa tattaunawar da ya ce ke gudana yadda ya kamata, ko da yake Iran ta musanta hakan. Wani babban jami'in sojin Iran da ba a ambaci sunansa ba ya shaidawa kafar Reuters cewa lallai hukumomin Tehran sun karɓi saƙon tayin da Amurka ta aika, amma abubuwa da ke ƙunshi a ciki son kai ne da nuna bangaranci. Mataimakin ministan lafiyar Iran Ali Jafarain ya shaidawa manema labarai cewa a halin da ake ciki yanzu haka akalla mutane 1,937 ne hararen Amurka da Isra'ilan ta kashe. Ko a nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya tabbatar da musayar sakonnin da kasarsa ke yi tsakanin hukumomin Amurkan da Iran a wani mataki na ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da a halin yanzu ya yi sanadiyar salwantar rayukan sama da mutane 3,000.
To manzon Amurka na musamman Steve Witkoff ya yi iƙirarin cewa akan iya kawo ƙarshen yaƙin ƙasar shi akan Iran kowane lokaci daga yanzu, domin alamu na nuna yiwuwar Tehran da kanta ta shirya hawa teburin sulhu. Da ke magana da manema labarai bayan taron masu ruwa da tsaki na gwamnatin Trump, ya ce Iran ta fahimci cewa babu wata mafita a halin da ake ciki face miƙa wuya don tattaunawa. A cewar Witkoff, Pakistan ce ta shiga tsakani wajen miƙa kunshin tayin zaman lafiyar, wanda kuma ko shakka babu Iran za ta aminta da su. Sai dai tuni Iran ta miƙa nata tayin guda biyar wanda ta ce su ne mafita. Kalaman nasa na zuwa a daidai lokacin da Donald Trump ke ci gaba da magana biyu game da yaƙin da ya kaddamar a Gabas da Tsakiya, wanda ya shafi tarin ƙasashen da ke kallon Amurkan a matsayin babbar kawa gare su, ciki har da Saudiya da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ƙasashe mambobin ƙungiyar G7 da takwarorinsu na nahiyar Turai sun yi wani taro jiya Alhamis a birnin Paris na Faransa tare da tattauna hanyoyin da za su yi amfani da su wajen kawo maslaha a rikicin Gabas ta Tsakiya. A jiya Alhamis ne tsohon shugaban Venezuela da Amurka ta kamo Nicolas Maduro ya bayyana a gaban kotu karan farko a birnin New York tare da mai ɗakin Cecilia Flores, inda ya fara amsa tuhuma kan zargin da Amurkan ke mishi na safara da harƙallar miyagun ƙwayoyi, ko da yake dukansu ya nisanta kan shi da su. Yayin da ake tattaunawa don sabunta ɓangarorin da ke wato sulhunta ɓangarorin da ke rikici da juna a jam'iyyar PDP a Najeriya, kotu ta ba da umarnin kama shugaban ɗaya ɓangaren, Sanata Tanimu Turaki, lamarin da ake alakanta shi da ƙin amsa sammacin kotu. Kome doka ta ce akan hakan na ƙin amsa kiran kotu? Barista Abdullahi Jalo daga Najeriya ya amsa wannan tambaya.
In an aika maka sammaci, wataƙila baka samu ba, za a buga a jaridu akan kotu tana neman ka. Kai sai an same shi ya ki zuwa din. Shi wanda ya je kai sabis din zai je ya cika affidavit cewa lalle ya same shi, ya san macin nasa, ya ki zuwa. To an ba da umarni a kama shi. To yana da dama shi kuma a matsayinsa na lauya ya ɗauki matakin gaba cewa yana ɗaukaka ƙara akan wannan doka da aka bayar a kama shi ɗin bisa hujjoji na bai ma samu sammacin kotu ba, ba a sabunta Nemansa da aka yi ba a same shi ba, aka ce an ba da umarni a kama shi. To wannan duka abubuwa ne wanda yake suna neman hujjoji da kuma bayanai gamsassu don a ga cewa abin da aka yi din daidai ne. Zai iya tafiya kotun gaba cewa ga shi ga hujjoji, ya rantse ba a turo masa sammaci ba, bai san ma kotu tana neman sa ba.
Kalaman Barista Abdullahi Jalo. Ƙungiyar ƙasashen bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS da ko CEDEAO ta naɗa wakili na musamman don shiga tsakani da nufin sake tattaunawa da ƙasashen Sahel uku da suka fice daga cikinta tare da kafa tasu ƙungiyar da sojoji ke jagoranta. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Lansana Kouyaté, tsohon firaministan Gini wanda ya taɓa zama sakataren zartarwa na ƙungiyar ECOWAS, shi da kansa ya tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AP naɗin nasa a matsayin babban mai shiga tsakani da ƙasashen AES. Tun a farkon watan Janairun shekarar 2025 ƙasashen na Nijar da Mali da Burkina Faso da sojoji ke mulki bayan juyin mulki da suka jagoranta tsakanin shekarar 2020 zuwa 2023 suka fice daga ECOWAS tare da kafa kishiyarta ta ƙawancen Sahel, wato AES. Ƙasashen uku da suka raba gari da uwar gijiyarsu Faransa tare da mayar da akalarsu ga Rasha sun ci gaba da suka da zafafa zargi kan ƙasashen gabar tekun Afirka ta Yamma da yanzu haka ke ɗasawa da Faransar. Ficewar waɗannan ƙasashe uku dai bai yi wa shugabannin sai da yawo daɗi ba, abinda ma ya sa suka yi ta ƙoƙarin ganin an dawo an ci gaba da tafiya tare. Ko a watan Yunin shekarar 2024 ECOWAS ta naɗa shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a matsayin mai shiga tsakani. Yayin da bayan hawarsa mulki shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya zagaye ƙasashen uku a watan Maris na shekarar 2025, amma duk hakansu bata cimma ruwa ba.
To al'ummar Ghana sun jinjina wa shugaba John Dramani Mahama sakamakon jajircewarsa wajen ganin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da fataucin bayi da aka share ɗaruruwan shekaru ana yi daga Afirka zuwa Turai da Amurka a matsayin cin zarafin bil'adama mafi girma a tarihi. Daga Accra ga rahoton wakilinmu Abdullah Shamun Bako.
Al'ummar ƙasar Ghana na ci gaba da jinjina wa shugaban ƙasar John Dramani Mahama bayan nasarar da yi na samun amincewar ɗaukacin ƙasashen duniya don goyon bayan ƙudurin diyar cinikin bayi da rashin adalci ya wakana a wasu lokuta a Afirka. Ga dai wasu ke ɗaya daga cikin waɗanda suke murna da irin rawar da shugaban ƙasar ya taka.
Gaskiya John Dramani Mahama ya yi magana da hikima da natsuwa, yana kira da a samar da adalci da gyaran kurakurai na baya domin a samar da makoma mai kyau ga ƙasashen Afirka. Wannan ya nuna cewa yana da kishin nahiyar Afirka. Hakika irin wannan jawabi yana ƙarfafa tattaunawa mai ma'ana a duniya.
A shugaban ƙasar Ghana da ya taka rawan gani ƙwarai da gaske wurin da ya yi ƙoƙari ya ce a kwato ma ainihin Afirka incinta ta ɓangaren cinikin bayi.
Muallim Ɗantata, mataimakin daraktan sadarwar ma'aikatar hulɗar ƙasashen wajen Ghana.
Abu ne wanda al'umman ƙasa mun farin ciki ƙwarai da sakamakon da muka samu. Kaso mafi yawa sun yarda kamar lalle abun da His Excellency John Dramani Mahama ya kai ƙara ko ƙorafin da ya kai abu ne da ya kamata a duba. Kuma
Ta daɗe tana fafatakar a samarwa Afirka diya biyo bayan cinikin bayan da ya faru. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.